Masu kallon mu, barkanku da kasancewa a cikin sabon shirinmu na Startalk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane domin jin tarihin rayuwarsu da gwagwarmayarsu da kuma darasin da ke cikin rayuwarsu. A yau ma baƙon namu na musamman ne, ɗan baiwa a fanni daban-daban, mawaƙi, sannan kuma makiɗi ne, jarumi a masana'antar fina-finai, sannan kuma darakta ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Startalk Naija tana maka barka da zuwa.
Ina godiya ƙwarai.
Masha Allah. Da farko ka gabatar mana da kanka ga masu kallo a Startalk Naija.
To, da farko a sunana Zaharaddin Musa, wanda aka fi sani da Zaharaddin Karmatako. An haife ni a unguwar Sheka. Na yi karatuna na primary da secondary duka na a unguwar Sheka. Sannan na je Sa'adatu Rimi na yi NCE, wanda kuma yanzu dai ina cikin masana'antar Kannywood. Ana yi da ni.
Masha Allah. A wace shekara ka shiga wannan masana'antar?
Eh to, gaskiya masana'antar nan na shige ta tun ina ƙarami. Dan tun kan gama secondary school nake bibiyar abin saboda ina so.
Kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ta ko kuma kun same ta a kafan?
A'a, mun same ta ne. Mun same ta dan ba zan manta ba, kamfanin da na fara zama, kamfanin marigayi Tijjani Ibrahim, kusan ni ne ɗan auta, ni ne ɗan ƙarami a cikinsu.
Masha Allah.
Haka na riƙa zuwa daga baya.
Shekara nawa kenan?
To shi da ya rasu ma 2001. Tun kafin wani lokacin nake bibiyar abin. Dan ina kamfanin shi ya rasu.
Allahu akbar, Allah ya mishi rahama.
Amin ya Allah.
Ya aka ka iya haɗa ayyuka guda huɗu a wannan masana'antar? Kana da baiwa ne ko kuma kawai struggle ne?
Eh to gaskiya ai ayyukan da nake ɗin ba lokaci ɗaya na ke yin su ba.
Ok, kowanne daban-daban, mataki-mataki, daga kaza ka tafi kaza.
Kowanne yana da lokacin shi, sannan kuma ni na shigo masana'antar ne acting nake so in yi.
Sanda ka shigo.
Ƙwarai kuwa. Da na shigo sai nake ganin acting kamar yayi min nisa. Ina kallo ana yi a sani.
amma ba
Sai dai ƙoƙarin bari in nema wa kaina sana'a. To a time ɗin ina ɗan ƙoƙari ina rubuta waƙa.
Ok, a lokacin kenan.
A lokacin, amma ba ni da kuɗin kuma da zan je in buga ta ta zama waƙa. To sai na wata hikima, sai na je na fara koyon kiɗa.
To ai koyar ma kaga za ka biya. Ko kyauta aka koya ma?
A'a, shi kiɗa a lokacin ai akwai wa'inda na sani, tunda na gaya miki ina cikin masana'antar amma ba a sani.
Ok, ka riga ka ɗan san wasu wanda suke harkar kiɗa.
Ƙwarai kuwa. To sai na je sai na fara koyon kiɗa. Wannan kiɗan shi ya bani dama tunda ina studio. Idan na ɗan yi kiɗan ya yi ko bai ba, ni kuma sai in zo in ƙoƙarin ɗora muryata a kai.
Daga haka ka fara.
Haka na fara.
Masha Allah.
Wanda ita waƙar da kiɗan ba su ne mafarki na ba. Amma na fara ta su, wanda a hankali sai na fara tara kuɗi, sai na zo na yi fim ɗina na farko. Da waƙar na samu kuɗin da na zo na yi fim ɗina na farko shekarar 2005.
2005 kenan. Wane fim ne?
Sunan fim ɗin Zulumin So. Wanda aka yi shi da ni da marigayiya Maryam Umar, da Ali Nuhu da Lawal Ahmad.
A cikin fim.
A cikin fim ɗin.
Masha Allah.
To da haka dai aka fara.
Daga wannan fim da ka fara yi sai ka fara faɗi tashi gwagwarmaya yau ai gobe.
Ƙwarai kuwa. Har ta kai ga Allah ya taimake ni na zama nan kamfanin da nake koyon kiɗa, na iya kiɗan, ya zama kuma ni ne na zama makaɗin studiyon.
Gaba ɗaya.
Eh, saboda shi makaɗin da yake wajen sai ya samu dama sai je buɗe nashi.
A wajen wa ka fara koyar kiɗa a wannan lokacin?
A wanda na fara koyon kiɗa a gurin shi, abin ne tarihin tarihi ne. Ni na fara koya mishi kiɗa.
To fa.
To amma kuma shi ya ƙarasa koya min kiɗa.
Ta yaya kai da baka iya ba kuma ya aka koya mai?
To wannan wani labari ne a baya. Ina da son abin tun ina ƙarami.
Da haka da ka tashi.
Mahaifina ya gano haka. Saboda haka sai duk wani abu da ya danganci irin wannan, ko na waƙa ko na abun nan, ya bani gudunmawa.
Masha
Ya kawo min piano, ina da su a gida, wanda da kaina nake ɗan yi, na ɗan iya taɓa piano ɗin.
Tun kafin ka fara kiɗa.
Tun kafin ba in fara in je in fara koya, na ɗan iya sanin keys na piano.
To.
Amma ba shi ne mafarki na ba, abin sa nake taɓa piano saboda kawai ta kai ni ga in yi fim. To shi wanda ya ƙarasa koya min ɗin, ni na fara koya mai piano ɗin a gida, ɗan unguwarmu ne, Bello Bokal. Sai kuma shi Allah ya taimake shi sai ya je sai ya koyi kiɗan, ni kuma ya bani da bushe-bushen nan.
A gida kenan.
Don haka sanda na zo kuma shi na tarar a studiyon ban da damuwa, sai ya ƙarasa koya min.
Da haka sai ka ɗora. Mutane za su iya cewa shi ne mai gidanka a harkar kiɗa?
Eh, ta wani ɓangaren za a iya cewa shi ne, amma akwai wani abu da ya faru shi ma ta nan ɓangaren.
Kamar me?
Bello Bokal shi ne makaɗin wajen. Kuma kamfanin na Adam A. Zango ne. Shi ma kuma Adam A. Zango makaɗi. To da aka zo Bello yana kiɗa, Adam A. Zango yana kiɗa, amma ni kiɗan Adamun shi ne ya fi ƙawatar da ni.
Ok, yanzu zai iya zama kenan Adamu shi ne ubangidanka kenan a lokacin.
Adamu da Bello su ne iyayen gidana a wannan lokacin.
Ok, su biyu.
Ƙwarai.
Wani kiɗe-kiɗe kai wanda waƙoƙin suka yi tashi?
Na wancan shekarun akwai waƙoƙi kamar na Mai Dawayya. Don a wancan lokacin kusan ni ne makaɗin shi. Akwai waƙa da za ki ji yana cewa "Karmatako sa mana gangar har gido."
Mai da
Ni ne Karmatakon. Ni ne sa mai ganga har gidan.
Kai ka sa masa waƙa.
Ko wata waƙa ita ma dai da yayi wadda yake cewa maza da mata ne ina masoyan Aminu Garba. Mai Dawayya ɗan garin 'yan Lajawa, shi ma wannan ne mai To da dama dai da yake a wannan lokacin shi ya fi ƙarfi wajen ɓangaren waƙoƙi na aure.
Kiɗan kai ka yi shi.
To duk yawanci kiɗoɗin da yake waƙoƙin aure a wannan lokacin, su Hargido su waye, duk ni ne mai kiɗansu.
Bayan shi fa?
Bayan shi akwai mawaƙa da dama kamar Ali Jita.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin akwai wata waƙa da ya yi ta aure wadda ya ɗauki haɗakar waƙoƙin mutane, wadda wannan waƙa ita ta fitar da shi.
Wace waƙa ce?
Waƙa ce ta aure ya yi shekarun da dama, duk wanda ya san Ali Jita da wannan waƙar ya san shi.
Ok, ita ce.
Ni yanzu ba zan iya kawo waƙar ba, amma ni ne na kaɗa mai waƙar.
A lokacin ka ce Adamu shine ubangidanka kuma mafarkinka acting ne. A lokacin bai taimake ka kayi ba ko yaya ne?
Ba maganar bai taimake ni na yi ba ne, a wannan lokacin Adamu shi ne mai kamfanin, shi da Umar Kano. To ni a makaɗi ya sani, kuma Allah ya sani a time ɗin ina tsoron ma in faɗa mishi cewar ga abin da nake so in yi. Saboda ina ganin kamar zan rasa damar wannan.
Wannan abin da
Mafarki na kawai shine tunda na ga cewar idan mutum ya shigo masana'antar yana da kuɗi, zai iya shirya fim ɗin shi.
Da kansa.
To kawai na dage in ga na tara kuɗin da zan yi. Na dage in ga na tara kuɗin da zan yi fim ɗina.
Da kanka.
Wanda idan na zo na yi ɗin da kansu za su iya ganin cewar zan iya ko ba zan iya ba. To wannan shine abin da ya faru.
A kiɗa ka faɗi ubangidanka. A fim fa waye ubangidanka wanda ya fara ɗora ma kyamara?
Eh, a fim ubangidana gaskiya mutum ɗaya ne.
Waye?
Shine Darakta Hafizu Bello. Wanda shine a time ɗin ina kiɗa ina waƙa. Shine ma dai mutumin da ya fara sa waƙa ta a fim.
Shi Hafizu Bello.
Hafizu Bello. To da naga Allah ya bani dama har nakan iya yin magana da shi, yakan iya cewa in mai waƙa ya sa a fim. Shi sai na yi ƙoƙari sai na faɗa mai abin da yake raina. Na ce mai dan Allah ina so in yi acting. Ya ɗan ko sau ɗaya ne ya sa ni a fim. To a time ɗin akwai amsar da ya bani, ya ce ina da baiwa, in yi haƙuri in tsaya iya baiwata ta waƙa da kiɗa, kar in yi fim.
In ya faɗa ma haka.
To sai dai mai biyayya ya na ce to. Amma saboda shi director ne, ya gano cewar wannan to ɗin da na gaya mishi kamar ban ji daɗin abun ba.
Da ya faɗa maka.
Bayan ya tafi sai ya dawo kuma sai ya ce min, kai Zahraddeen, za ka iya, kawai ka bari zan saka a fim. Ka shirya, wannan satin zan fita aiki, ka zo za mu je zan saka a fim. Na ji daɗi tun da ya gaya min wannan rana ko bacci ban.
To fa.
Na je aka a fim ɗin ma aboka ya sa ni da fitowa ɗaya.
A cikin fim ɗin.
Amma na ji daɗi sosai.
An cika ma burinka.
Ƙwarai kuwa, to ganin abin da na yi a wannan bokan
Sai kuma saka.
ya sa sai ya ƙirƙiri wani fim sunan shi Bazara. Ni ne kusan leading character na fim.
Gaba ɗaya a
Ina ɗaya daga mu biyar ne matasa, mu ne jaruman.
A cikin
Sunan fim ɗin Bazara, shine fim ɗin Zainab Indomie na farko.
Da ta fara yi.
Ni kuma shine kusan zai zan ce na biyu kenan tunda ya sa ni a wancan na yi boka.
Eh, a wancan fim ɗin.
Sai ya sa ni a wannan. To wannan shi ya ƙara bani ƙwarin gwiwar in ƙara dagewa in zo in yi wa kaina wannan fim ɗin. Duk na shekara ɗaya aka yi su, amma an fara yin Bazara kafin shi wancan Zainab
Ok, bayan ka yi wa'ancan fina-finan guda biyu sai ka ƙirƙiri naka na kanka.
Sai na ƙirƙiri nawa. Tunda a time ɗin dama ni ko bai sa ni ba ina da target, ina ɗan tara kuɗi na zan yi nawa.
Wanda za ka yi da kanka.
Yauwa.
To da ya sa ka wancan sai ka yi da kanka.
To kuma sai sai ya sa ni. Ƙwarai.
Masha Allah. A fannin waƙa nan ma ka tattaɓa.
A wace shekarar ka fara waƙa?
Ita waƙa gaskiya ita ce abu na farko da na fara yi a masana'antar fim. Duk da waƙar da na yi ɗin ba wai waƙa ce wadda an sa ta a fim ba, a'a.
Kawai ka yi.
Ina so in ƙulla alaƙa tsakanina da cikin masana'antar. Kuma na ce ina da rubuta waƙa dama.
Abin da kake buƙata.
To tun ina gida in na ɗan rubuta waƙa kafin in shigo industry, zan zo studio a yi min kiɗa. Akwai sanda na zo a studio, ni wanda nake so ya min kiɗa shine Adam A Zango a time ɗin. Shi kuma ya yi aiki, ashe aikinsa shifting shifting ne. Ya yi aiki daga safiya zuwa wajen yamma ne sai za a karɓe shi.
Yau Wani zai zauna.
Ni kuma na zo shi nake so ya min kiɗa, sai aka ce ai shi ya tashi. Na ce dan Allah a tsaya, ya tsaya ta yi. Shi ya lallaɓe ni ya ce da ka yi haƙuri, shi ma wannan ɗin ya iya. To sai wancan ɗin ya yi min. Waƙa ta ta farko shine wannan wanda na je na yi.
Wadda kai. Kowace waƙa ce?
Waƙar gaskiya lokacin ana yin waƙa a kaset ne. Zan iya riƙe amshin ta kaɗai zan iya kawowa.
Ok, ana To rera wa masu kallo su zo su ji amshi.
Yadda amshin yake shine: mu hau jirgin ƙauna mu je sama mu yo soyayya ba hayaniya. Wannan shine amshin waƙa.
Masha Allah. Da yawa ana ganin rigingimu suna ta tashi a masana'antar. Wai me yake janyo wannan faɗin?
To rigingimu, mutane ba a rasa su da irin wannan abubuwan ba. Kuma za a ga ai a cikin masana'antar ba kowa ne za a same shi yana wannan rigimar. Wasu matsala ce tsakaninsu, wani kuma za ga wani ƙyashi ne, ko kuma ya ga wani ya tafi sai ya ta ƙoƙarin ya za a yi ƙirƙirar wani abu, wani kuma zai ga ai hassada ake mishi.
Ok, shi wani zai ga kaman ana mishi hassada ko baƙin ciki.
To wani duk irin wannan abubuwa
Sai ya mai da raddi ko ya ce an mishi kaza, wannan faɗin faɗa ɗin shi yake janyo.
Shi yake janyowa.